Abu kamar wasa dai, rikicin masarautar jihar Kano ya fara ɓaci, ya kuma fara ba wa mutane tsoro saboda yadda abin yake ta sake ɗaukan salo daga wannan salo zuwa wannan salo. A 'yan kwanakin nan dai an ga wata kotu a jihar Kano ta yanke hukunci, yadda wannan hukunci maimakon ya samar da mafita akan wannan rikita-rikita ta masarautar jihar Kano, sai ya ƙara ma ruɗa wannan rikici. Sakamakon kuwa cewa ɓangarori da suke goyon bayan shi sarki na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, suna ganin su suka yi nasara a wannan hukunci da kotu ta yanke. Su ma kuwa ɓangaren gwamnati da wanda suke goyon bayan Sarki Sanusi suna ganin cewa su suka yi nasara a wannan hukunci, domin kuwa hukuncin kamar haka ya nuna. Ba ma iya kan gama garin gari da sauran mutane ba, hatta kan kansu masana shari'a sun rabu kashi biyu. Akwai wanda suke ganin cewa kamar su Barista Abba Hikima, wanda yake gani yake da fahimtar cewa wannan hukunci fa ya yi tabbatar da Sarki Aminu ne a matsayin sarki. Wasu kuma da dama masana shari'a kuma sun yi tofa albarkacin bakin su yadda suke ganin cewa wannan hukunci ya tabbatar, hasali ma ya ƙara ƙarfafa Sarki Sanusi ne a matsayin sarki. Kamar yadda shi kwamishinan shari'a na jihar Kano ya bayyana, ya ce ai su wannan shari'a ma, wannan hukunci da kotu ta yanke ya tabbatar da cewa ai Sunusi shi ne halattaccen sarki, har ma ya alwashin cewa za su yi wasu gyare-gyare a inda shi Sarki Aminu yake zaune a haka, wato a ƙaramin can gidan sarauta na Nasarawa, za su rushe katanga, za su ga wasu gyare-gyare. Yanzu haka ma kayan aiki suna nan, kamar yadda yake faɗa da bakin sa. Bari mu saurare shi.
A dunkule, mun gaya musu abin da ya faru ne yau a babbar kotun tarayya da ke nan jihar Kano game da hukuncin da ta yi a game da matsalar da ta shafi masarauta, kuma inda kotun ta tabbatar da halaccin dokar da majalisa ta yi wadda mai girma gwamna ya sawa hannu. Har ila yau kuma ta tabbatar da halaccin dukkan abubuwan da aka yi kafin umarnin da kotu ta bayar ya bayyana a gare mu da kuma sauran ma al'umma. Kuma abin jin daɗi shine dama da sa hannun da kuma naɗin da mai da mai martaba sarki kan kujerarsa duk an yi su ne kafin dokar ta bayyana, kafin wannan oda ta kotu ta bayyana. Alhamdulillah, kenan kaga wannan hukunci ya halatta abin da aka yi.
To amma kamar abin yana ɗan cin karo da juna, yadda aka fahimci abin daban kuma yadda yanzu watakila ƙarin bayanin ku sai sake fayyace wani abu na daban.
Wato ya danganta ga wato abin da kake nufi da karo da juna, domin wannan dai ina karanto maka, wato ina ruwaito maka ne daga ainihin abin da hukuncin kotun ya ce. Abin da hukuncin kotun ya ce shine, na farko dai, dokar da majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi wadda gwamna ya sa wa hannu halattacciya ce kuma zaunanniya ce kuma tana aiki har yanzu. Kaga wato kama ce dokar karɓaɓɓiya ce, halattacciya ce, zaunanniya ce, ya yi maka maganin matsaloli da yawa, domin kenan tana aiki. Sannan sai dokar take ce, sai wato ainihin hukuncin kotun yake cewa, amma duka abubuwan da aka yi bayan oda ta bayyana, to waɗannan abubuwan da aka yi bayan oda ta bayyana, waɗannan an jingine su, haramtattu ne.
Hadda naɗin sarki kenan?
A'a, ai da naɗin shi yasa na ce bayan oda ta bayyana. Alhamdulillahi, da naɗin sarki da sa hannu akan doka dukkansu an yi su ne kafin oda ta bayyana. Kaji inda bambancin yake. Abin da aka yi bayan oda ta bayyana ai biki ne kawai na ɗaukarsa da kai shi da sauran abubuwa, bukukuwa ne. Amma da sa hannu akan doka da kuma naɗi mai da shi kan kujerarsa duka an yi kafin oda ta bayyana.
To wani zuwa wani mataki kuka ɗauka kenan?
To wani mataki za mu ɗauka? Ai mu wannan hukuncin ai ya yi mana ya ba wani abin da zai hana mu yi. Domin me? Ai a cikin hukuncin kotun ma har sai ta ci gaba da cewa to duk wani sauran bayani da matsala da za a warware, ta ɗauki wannan shari'a ta mayar gaban Justice Amobeda ya ci gaba da sauraro da kuma warwarewa. Kaga kenan wannan yana nuna maka cewa abin halin da ake ciki a yau bai canja ba. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu shine dai sarkin Kano, shi yake gidan sarautar Kano, shine sarkin Kano, kuma hukuncin bai canja wannan matsayi ba, kuma sai ka ce ma ƙarfafa wannan matsayi yayi.
Mun ji a kalamanka a taron manema labarai kana cewa kun baiwa kwamishinan 'yan sanda umarni, wani umarni ne?
Umarnin tsohon sarki ya fita daga gidan Nasarawa, domin gidan gwamnati ne, ba gidansa ba ne. Kuma ba da sahalewar gwamnatin jihar Kano ma ya shiga gidan ba.
Wani abu za ku yi wa gidan?
Ai gyare-gyare ne aka ɗauko za a yi wa gidan masu yawa ma kuwa, ciki da waje. Domin me? Saboda dama yana da buƙatar gyare-gyaren. To kuma a daidai wannan gabar To akwai wani lokaci da aikin gwamnati yake tsayawa?
ku yi gyare-gyaren sai wannan lamura
Aikin gwamnati ka iya tasowa a ko da yaushe. Duk lokacin da gwamnati ta yi niyyar aiwatar da aiki, ko a cikin wani irin yanayi ne, za ta aiwatar da shi. Saboda haka ai babu wani abu da za a kawo wanda zai gurɓata tunani game da wannan. Ai immediately muka ce. Saboda haka yanzu da za ka je gidan, za ka ga har mun so mu kai kayayyakin aiki. Ai ba abu ne na wasa ba, ba abu ne na gangan ba, ba abu ne na tatsuniya ba.
To yadda ɓangaren gwamnatin nan suke bugan ƙirji cewa su suka yi nasara, haka su ma ɓangaren Aminu Ado Bayero sarki na 15 suke ganin su suka yi nasara. A jigo daga cikin ɓangaren na Aminu Ado Bayero ya fito ya yi martani akan wannan ikirari da gwamnatin jihar Kano da umarnin ta bayar akan cewa wa rundunar 'yan sanda ta fitar da shi daga gidansa, wanda yake cewa wannan magana ma bata taso ba, tunda ba zai yi mutum da iyalansa kawai ka ba da 'yan wasu awanni ka ce lallai a fitar da shi daga gidansa ba, kamar yadda yake cewa.
A baka wata 3 a ce ka fita, ballantana mutum da 'ya'yansa da iyalinsa da komai nasa yana gida, ya tafi aiki, kan ya dawo wani waye doka, shi yana da ƙarfin doka, ice ya fita daga gidansa. To wannan rashin adalci ne wanda Allah ba zai bar shi ba. Sannan kuma suka ba su da kansu suka ba shi awa 24 ya fita daga gidan nan. Sai ka ce lokacin soja, awa 24 bata zo ba.
Su ma kansu rundunar 'yan sanda da gwamnatin jihar Kano ta ba su umarnin cewa lallai su fitar da shi Sarki Aminu Ado Bayero daga gidansa, sun ce ba za su bi wannan umarni da gwamnatin da jihar Kano ba. A tattaunawar da mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ya yi da sashen Hausa na BBC, ya tabbatar da cewa a bin wani umarni kamar wani wuce gona da iri ne, domin kuwa ita gwamnatin jihar Kano da ta ba da wannan umarni ta kuma shigar da ƙara akan wannan hukunci. Saboda haka zai zama da kamar su wani riga malam masallaci ne a ce sun je sun cire a fitar da shi sarki na 15, Sarki Aminu Ado Bayero, daga wannan gida. To wannan abu ne yana ci gaba da ɗaukan hankali, kowa da irin fassara da yake yi ma wannan rikita-rikita. Yayin da wasu suke ganin shi Sarki Aminu Ado Bayero yana da samun goyon baya ne daga gwamnatin tarayya, yayin da kuma shi Sarki Sanusi da ma kowa sani yana samun goyon baya daga gwamnatin jiha. Kuma ba gama garin mutane ba, ta fitattun mutane masana kamar su Farfesa Farogi, a abin da yake gani ke da yake cewa yanzu Kano ne tana da sarakuna guda biyu, ɗaya sarkin na gwamnatin tarayya, ɗaya kuma sarki na jihar Kano. To wanda abu dai yana ci gaba da ɗaukar hankulan mutane, yayin da kuma ake ta ba da fasara iri-iri. Kuma abu ne gashi dai kamar wasa, amma idan ba a hankali ba zai iya kaiwa ga ya zamo ta babbar fitina wanda ba fata muke yi ba, saboda dukkan waɗannan sarakuna guda biyu kowannensu yana da goyon baya, yana da goyon bayan al'umma ɗimbi. Saboda haka duk wanda idan ba ya hankali ba, duk wanda aka yi abu zai iya kaiwa ga fitina. Yadda za mu gane cewa suna ɗimbin goyon baya ba, bari mu kalli yadda suka yi gudanar da sallar Juma'a wanda ta gabata. Bari mu fara kallon sallar Juma'a shi Sarki Aminu Ado Bayero da ya gudanar da sallar Juma'arsa a wannan karamar fada ta Nasarawa.
Yau kenan inda mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya gabatar da sallar Juma'a, inda dandazo da magoya baya suka halatta suna kabbara da nuna farin cikinsu wannan sarki jihar Kano.
To duk waɗannan al'umma duka magoya bayan shi sarki na 15 ne, Alhaji Aminu Ado Bayero. Kuma abu ne mai yiwuwa da yawa daga cikinsu za su iya yin komai idan har aka ce za a taɓa kima da kuma darajar shi Aminu Ado Bayero. To shi ma Sarki Sanusi haka yake da wannan ɗimbin magoya baya kamar yadda ya gudanar da sallar Juma'arsa shi ba wannan Juma'a.
To kowanne daga cikinsu ba ƙashin girma ba ne wajen tarin magoya baya. Saboda haka dole hukumomi su yi kaffa kaffa wajen warware wannan matsala ba tare da an kai ga inda ba a buƙata ba. Allah Ubangiji ba wa jihar Kano zama lafiya da Najeriya gabaki ɗaya.